To bari mu fara da ƙorafin da yake nan. Akwai bawan Allah nan da muka ta so mu yi ƙorafinsa, wanda in baki manta ba Mommy Police mun yi maganar a nan kwanaki, wanda a yanda ƙorafi ya zo mana mahaifin shi ne ya aike shi garin Abuja, da ya je daga Zamfara ya dawo, wani lamari ya faru a tashar mota a Zamfara.
Na'am. Na'am.
Amma tun daga mahaifin shi da kuma wa'inda suke da bayanai akan abin da ya faru, za mu ji daga gare su tukuna.
Na'am. Na'am.
Yallaɓai, sunanka?
A sunana Salisu Ibrahim Muhammad.
Daga ina?
Daga Maran Daji Local Government.
Za ka ɗaga murya, ba a jinka, ka zauna da kyau ka. Yawa.
Sunana Salisu Ibrahim Muhammad a 'Yan Ware, Tsafe Local Government, jihar Zamfara.
Na'am. Yallaɓai, kai fa?
Sunana Alhaji Aliyu Yan Waren Daji, Local Government.
To waye zai fara mana bayani akan lamarin ƙorafin da kuka kawo wannan gidan?
Shi da ya aiki yaro.
To bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Daɗe barka da wuni.
Barka dai.
Kai magana da ƙarfi.
Ki sa mai wannan abun maganan, ka buɗe baki don Allah kai bayani yanda za a ji ka.
Ƙwarai.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
A ƙorafina a nan shine na aiki yaro na Najibullahi Abuja ya karɓo man zinari. Ya karɓo ya taho ya biyo hanya sun zo sun kwana Funtuwa. Da asuba an yi sallah ya kira ni ya ce ga sunan sun kwana Funtuwa. Za su taso su zo Tsafe. Ya zo gab da za su shigo Tsafe ya ce ga sunan za su shigo Tsafe, sun shigo Tsafe tasha ya kira ni ya ce ga sunan Tsafe sun shigo. Ni kuma na kira mai mashin zai ɗauko ni ya kawo ni Tsafe in karɓi zinaran nan in je Gusau in yi kasuwa. Na zo in ɗaga ƙafa in hau mashin sai aka ce man an kama yaro na Najibu, askarawa sun kama shi.
Wa ya kira ka ya gaya ma?
Wanda ya kira ni ya gaya mani shi wannan shi ya kira dabo da gaban shi aka yi Sama'ila ga nan, sai ya kira mai POS nan mai nan garinmu, shi kuma ya aiko an ka gaya mani. Ya ce an kira shi daga Tsafe, Sama'ila ya ce ga abin da ya faru gaban shi da Najibu, don haka ya nemi lambar mu bai same mu ba, amma ya kira mai POS a zo a gaya mana. An ka zo an ha gaya mani. Da an zo an ha gaya man cewa askarawa sun kama shi. To abin da naka tunani ma kanan shi ne saboda shi suka je Maulidi Katsina. To ashe ba shi ba ne, ana cikin wannan magana sai ga shi kanan ya shigo. Sai aka ce ma askarawa sun kama shi. Sai na kira wani nan Tsafe na ce ya bincika ya ji. An ce askara sun kama wani lahiya. To ko da ya zo sai askara suka ce su gaskiya ba su fita aiki ba, askarawan jiha sai suka ce 'yan Maiduguri ne. To lokacin da za a je wajen 'yan Maiduguri ba ni na je ba, ni ina gida. Sai aka ce min kawuna ga yanan shi ya tafi. To a nan har yau sai na hau mashin na zo Tsafe. Lokacin da na zo Tsafe sai ba mu haɗu da shi kawun nawa ba. To a nan shi kawu shi ya bi shi zai muku bayanin irin yadda ya kasance da zuwan shi da kuma bin da yamma yaron nan can wurin.
To kawu, muna jin ka.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A wannan gida mai albarka, Allah ya ƙara mu ma'aikatansa albarka da masu kawo ƙorafi ma. Duk Allah ya ƙara mana albarka. A ni kawun mahaifin Najibullahi ne wanda askarawan Maiduguri suka kama shi a tashar Tsafe, ya dawo daga karɓo ma mahaifinsa zinari Abuja na miliyoyin naira.
Babana, me ya haɗa Maiduguri da Zamfara? Ko haka ake ce musu askarawan Maiduguri?
Haka ake kiransu, askarawan Maiduguri, hunters. Don in akwai askarawa na jiha, akwai askarawa waɗanda suke ana ce masu askarawan Maiduguri don a bambanta. Hunters. Su ne suka zo suka kama Mafarauta.
Mafarauta kenan ko?
Wanda gwamna ya ɗauko.
Waɗanda mai daraja gwamna ya ɗauko ya kawo don su yi yaƙi da ɓata gari. To wannan yaron, tsakani da Allah, ya taso daga Abuja lahiya lau, ya zo cikin tashar Tsafe lahiya lau. Nan cikin tashar Tsafe sai kawai waɗannan askarawa suka ce mai ya cire wani mouthpiece nashi.
Menene mouthpiece?
Wato abin da ake rufe baki da hanci saboda ana iska.
Face mask.
Eh, to shine yana cirewa sai suka ce ashe ma Bafulatani ne, ashe ma bandit ne. Sai suka ce a ɗora shi kan mashin. Wannan yaron Sama'ila a gaban shi yana ce, "Ɗan uwana ne, ɗan uwana ne, wallahi ba bandit ba, ba Bafulatani ba ne, wallahi ba Bafulatani ba ne." Amma ba su saurare shi ba, suka ɗauke shi suka ɗora shi kan mashin. Domin wajen ɗora shi kan mashin sai da aka yi ja in ja har ya laɓe bayan wani mutum da ake ce ma Babban Yaro. Babban Yaron nan ya ce, "Me suke so?" Ya ce, "Waya." To tun da waya suke so, ka ba su wayar. Ya ɗauki waya ya ba su, babban waya. Yaro yana ganin dai za su cutar da shi ne domin akwai kuɗi jiki ne, akwai wannan zinari na maƙudan kuɗi tare da shi. Kuma mahaifi ne ya yi alkawali da shi cewa ya zo Tsafe su haɗu nan tashar mota ya anshi zinarin nan ya kai Gusau ya yi kasuwa. Abun baƙin ciki, abun takaici, yaron nan sai kawai aka buga ma baba ne ai an harbe yaron nan. Ya faɗi unconscious, ya faɗi bai san inda yake ba. Ni da na ji wannan, ina shigowa cikin tashar Tsafe, the same tashar Tsafe inda aka kama yaron, sai na samu waɗannan yaran su Sama'ila, sai suka ce ma ai sun tahi da shi. Kuma yaron nan ya ji tsoro domin ya ji cewa duk wanda suka ɗauka in suka je dajin nan da shi, to suna kashe shi ne. Ya ji tsoron su kashe shi, ya wankara suka faɗi da mashin suka harbe shi. To nan da suka harbe shi, ya mutu bai mutu ba, mu Allah ya sani, ba mu sani ba. Aka ɗauke shi, na ce to ni ba zan tsaya ba sai na bi a ofis ɗinsu, domin in abun ka ya ɓace, ko tunkiya ce ta ɓace kana binta, balle mutum. Muka je farko Malam Isuhu ya tahi ya bi wani wanda ake ce Malam Isuhu Musa, darakta ne a Tsafe. Ya yi bakin ƙoƙari na ganin cewa ya za ya ga yaron nan wani hali yake ciki, an hana. Ni da na tahi.
A ina yake tunanin an harbe shi?
Nan Tsafe bayan raka.
A ina a jikin shi?
A ƙafa. Sun harbe shi a ƙafa yana gudu, kuma sun sake harbi na biyu suka harbe shi ga hannu. Nan ya faɗi, suka ɗauke shi suka je ofis ɗinsu. Lokacin da ni na bi na tafi ofis ɗin nasu, kafin in isa ofis ɗin nasu akwai ofishin sojoji da ke nan kusa da S Technology ta Tsafe. Sai na tsaya nan wurin waɗannan sojoji, na ce musu, da Allah mun zo cigiyar wani yaro wanda aka kamo shi daga nan cikin tasha yau da safe ranar 18 ga watan 1 2026 hijira. A suka ce to gaskiya ba nan ba ne, ya yaron yake? Sai na ce musu yaron nan dogo ne. Ce dogo fari? Na ce eh. Yana da tsagu? To yana da tsage irin na mahaifinsa, kun ga mahaifinsa. To ka je can ka tambaya wajen 'yan askarawan Maiduguri. Su haka ake ce musu, askarawan 'yan Maiduguri. To sai na ce to mai mashin muka buga muka tahi. Ba mu ajiye mashin ba, dukansu suka hito waje suka yi kukin bindiga suka yi man barazana ta kisa. Yaron da ya ɗauke ni suka dingi bugu ne. Na ce ni dibi farin gemun nan nawa. In yaron ga mai laifi.
Ina zuwa. Yaron da kuka tafi tare ne ko kuma yaron shi Najibu da ake magana a kai shi?
A'a, yaron da muka tafi tare da shi, wanda ya goya ni kan mashin. Muka je wurin.
Shi suke duka?
Eh, shi suke duka.
A gabanka?
Gabana.
A bisa wane laifi?
Ban sani ba. Wallahi ranka yadda. To shine Suke dukan shi.
Suke dukan shi.
Sannan ni kuma sai aka buga ma shi mai gidan nasu, domin ya ɗauki wannan yaron da aka raunata ya tafi Gusau da shi. Suka buga mai waya suka ce ga wasu nan sun zo su anshi yaron nan, bandit.
Kana tsaye aka ce haka?
Ina tsaye gabana nan sun kulle mu, kamar yanzu nan ƙofa ce, suna magana nan waje, duk abin da ake faɗi ina ji, da ni da wannan yaro. A mun zo amma mun tsare su, sai ya ce ku ci gaba da tsare su ka har in dawo daga Gusau, cewa da mai gidan nasu, domin ya ɗauki wannan yaron ya tafi Gusau da shi. A haka nan ana nan, na ce to ai in har ma yaron nan wani laifi ya yi, to sai a bincika a kai shi kotu a mai hukunci. Amma ni na sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan yaron ba mai aikata laifi ba ne. Yaro ɗan shekara 17, mahaifin shi dan gada ma wani abu ya ɗauke shi ya sanyo shi cikin harkar kasuwa ta yi.
Ina gwal ɗin?
Gold ɗin yana hannunsu.
Yana hannunsu.
Da kuɗin da gold ɗin da jakunkuna guda biyu na yaron da waya shi babba duk suna hannunsu.
Ayyau.
Kuma yau wata 7 kenan muna bi duk matakan da muke ake ɗauka, mun ɗauka tun daga local government, DSS na local government, DPO na local government, chairman na local government, mai martaba na Tsafe, uban ƙasar 'yan ware, sannan Ministry for Internal Security, DSS, Commissioner of Police, uwa uba sakataren gwamnati, ya zama gwamnati kenan.
Gwal ɗin.
Su da suka kawo waɗannan mutane, an je an kai mai wannan ƙorafi. Allah ya saka ma human right ta Gusau local, ta Zamfara State da alheri. Yadda kuka yi wannan namijin ƙoƙari, haka suka yi namijin ƙoƙari. Duk waɗannan organizations ɗin da na gaya maka sai da suka yi circulating ɗinsu da takarda ta neman wannan yaron.
Gwal ɗin, yi ma gwal ɗin kuɗi babana, kamar nawa ne?
Gwal ɗin ga lokacin a ƙiyasi tsakani da Allah da Annabi naira miliyan 11.
Gwal ɗin?
Eh, a lokacin.
Kuma akwai kuɗi cikin jakaya.
Ina zuwa baba, ɗan dakata. Kana sana'ar gwal ne?
Eh.
Ni sana'an da nake kenan ta gwal.
Bari ya amsa tambaya.
Eh, ina sana'ar gwal.
Kana sana'ar gwal?
Na'am.
A ina?
A nan Zamfara, kuma ina yi a nan Mina. Idan misali idan bazara ta yi, kamar irin yanzu mun gama aikin damana, saboda ga lokacin can irin ainihin bandits ɗin waɗanda muke tare da su ba su barin musu kuni, ba su barin a tayi rahi, sai su ce ana ɓata musu ruwa, sai yaran mu su hito nan irin Neja, Benin, Abuja su yi aikin nan, mu kuma sai mu hito nan muna sayi. Shi an musabbabi ma har in hito muna sayi na. To akwai ƙanina wanda uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, yana nan Kaduna nan Abuja. Idan ranar Juma'a yaran nan waɗanda ke aiki daji za su hito su yi sallar Juma'a, sai a kawo nan wurin shi, an ka tara ta sati 2 ko 3 sai in zo in karɓa.
Kuna da ƙungiya na masu saye da siyarwa na gwal?
Kwarai da gaske.
Kana da ita?
Eh, ina da ita.
Kana da katin da yake nuna cewa kai kana cikin
Ina ID card.
Member ne.
Memba na masu sai da gwal a jihar Zamfara?
Insha Allah ina da shi. Kwarai ku.
Ina yake?
Gashi nan. Gashi.
Ba barista, barista duba mana. Saboda barista, akwai abin da nake tunani kamar nan hankalinki ya tafi. Anya ba saboda gold ɗin ba ne, in dai shi yana sai da gold ne kuma a ƙungiyance wannan ID card ɗin ya nuna haka.
Gashi nan an rubuta Zamfara Gold Buyers and Sellers Cooperative Union, wato union kamar mahaɗa ne na masu siyan gwalagwalai da kuma sai da gwalagwalai. Ga lamban shagon shi nan, ga lamban wayan shi nan, ga ID number shi nan, ga an rubuta member ID card, ga gold buyers a gefe, ga sunan shi, ga adireshin shi, post hold member ne a wannan ƙungiyan, a ƙungiyance.
Shi ne wannan ID card ɗin.
Shi ne wannan.
Shi ne wannan.
Shine.
Eh, shi ne wannan.
Shine.
Tabbas.
Najibu ya kai shekara
Har da wurin scanning ne a tabbatar cewa abu ne ingantaccen abu, ba wai kawai ya tsinci aiki.
QR scanner.
Ingantaccen ID card.
Najibu shekaran shi nawa?
Shekara.
Shekara ta 17.
17.
Shi babban ɗana shiga yana eh.
Shi ne wannan?
Shine.
Karɓa ID card ɗin. Kai ne mahaifin Najibu ko?
Ni ne mahaifin shi.
Wane laifi takamaimai aka ce Najibu ya aikata? Na ji bayananka, amma ina maka wannan tambayar saboda wani dalili.
To ni wallahi
Takamaiman laifin da Najibu ya aikata aka kama shi.
Ni ban da wani takamaiman laifi wanda za su ce man sun yi wanda za a ce gashi. Illa kawai zargin da suka yi na ya kama da Bafillace misali, kuma ni abin da naka tunani a rayuwata, wannan zinaran ce ta sanadin da yasa sun kamai wannan abu, ba wani abu ba. Tunda ni dai a taƙaice misali na shekara a taƙaice 15 ko 20 ina hulɗar nan.
Baba, kai da kuka je gurin mutanen nan har suka rufe mai mashin ɗin da ka je da shi da duka.
Na'am. Yawa.
Akwai ɗayansu da za ka iya ganewa wanda takamaimai su suka ɗauki su Najibu?
Ƙwarai da gaske.
Sunan shi?
Waziri.
Wazirwa.
Akwai Waziri. Waziri popularly known Waziri kawai ni dai na sani. Ko nan ma da aka kira shi, Ko ban da ita.
Akwai nambar wayar shi? Ba su ba ku nambar wayar su ba ne?
Ka ranka ya ko chairman na local government tsoron zuwa wurin su ya kai.
A garin?
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ciyaman na local government yana tsoron zuwa.
Chairman na local government.
Wa ya kafa su?
Amma kawu, kawai dai ya ce ne na tsoron zuwa don ya zuwa kai ne.
A to amma
Amma ba ta yi.
Ina zuwa.
Ai a faɗi gaskiyar lamari. DPO aka ce mai je ya kamo su, 'yan sanda suka ce headquarters su ta ce yana iya kamo su, ya ce bai iya.
Wace gwamnati ce ta kafa su?
Gwamnatin jihar Zamfara.
Kuma ciyaman na local government ya kasa tunkarar su ya tambaye su a matsayin shi na ciyaman na local government cewa ɗaya daga cikin mutane na da yake ƙarƙashin jagoranci na kun ɗauke shi, me dalilin da yasa kuka ɗauke shi, a dawo da shi?
To wallahi tallahi dai an kasa yi mana haka.
Ina wanda ya fara buga ma mahaifin shi wa ya gaya mai an kama shi, kun ce kun zo da shi?
Eh, Sama'ila.
Bismillah Sama'ila, zo ka zauna, baba ba shi guri.
To bismillah. Ni ranka ya har sa ni suka yi cikin gidan kashi.
Eh?
Ban gama ba.
Eh.
Har sa ni suka yi.
Ɗan jira.
Da na tafi wajen neman yaron nan. Da suka kulle ni a toilet. Suka ga nan bai yi ba. Akwai wani wuri zai kai rabin wurin nan. Wallahi azim ban taɓa tunanin ɗan adam zai aje bayan gida kashi haka nan a wuri ba, a wuri guda. Ciki aka ciro ni daga wancan wurin aka sake maida ni cikin wanga gidan kashin. Gidan kashin yana kama man nan abin gan alwala. Ban iya zanna, ban iya duka, ban iya balle in kwanta.
Wa yake kashin?
Cikin kashi wallahi ban sani ba. Wallahi.
Kashin mutum ne ko na dabba?
Kashi ne na ɗan adam. Ko yanzu ni na san wurin kuma ina iya gwada ma mutum wurin. Amma akwai barazana ta suna iya kashe mutum.
Ba sha abin magana. Sunanka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Sunana Ismail Sani, Januwaran Daji, Local Government Zamfara State.
Ka ɗaga murya. Me ka sani a lamarin da muke tattaunawa kai?
Wato abin da na sani dangane da wannan al'amari, wato ranar Lahadi 18 ga watan 1 2026 mun dawo daga Katsina Maulidi. To motar mu za ta wuce gida, sai muka ce to mu saboda 'yan kasuwa ne sai mun tsaya mun ci kasuwa saboda ranar kasuwar garin ke ci. Kuma ni ɗan kasuwa ne ta hatsi. To shikenan na zo nan mun shigo tasha muna tsaye haka, sai ga Najibu ya gangaro shi kuma da jikkatai muka gaisa. Bayan mun gaisa ya ce daga ina? Muka ce daga Katsina gurin Maulidi. Ya ce shi kuma daga Abuja yake. Na ce ok, barka da zuwa, barka da zuwa. Muka gaisa muna nan tsaye sai ga askarawa sun gangaro. Suna zuwa sai suka, to yana tare da face mask a bakin shi. Shikenan sai suka ce mashi ya cire wannan face mask a bakin shi. Sai haka sai ya cire, sai suka kalle shi, to yana da tsagu guda uku. Shikenan sai na ce mai to ranka ya daɗe, wannan yaron fa ba bandits ba ne kuma ba Bafulatani ba ne. Saboda idan aka ga mutane masu kamannin haka nan a can sai aka kamar bandits ma ne. Ha, shikenan sai na ce mai wannan yaro ba bandits ba ne, ɗan uwana ne. Na san iyayen shi, ya san iyayena. Dan a yau Lahadi ɗin nan mahaifinsa na ambace shi na ce Alhaji Ali, Sai ya zo nan gurin yau. Sannan akwai kakansa wanda ake ce ma Musa ɗan Kanawa, nace shi ma sai ya zo a nan saboda shi ma ɗan kasuwa ne. To a haka dai suka ɗauki yaron nan a mashin. To kayan shi suna nan gefe inda yake tsaye, suka haɗa da kayan suka tafi da shi. To daga bakin nan har ila yanzu dai ba wani labarin shi. Sai dai ni azzauni da abun ya kai an ce to ai da aka je duk inda ake zuwa sai a ce to wane ne aka yi abun gaba ne. Sai na ce to ni sai in aka kira ni wannan bayanin shi ne nake yi wanda na gani an yi gaba. Daga nan kuma ban san wani abu da ya biyo a baya.
Bayanin da ake zargi ko kuma ake ta cewa an harbe shi ma kafin a tafi da shi fa?
Eh, gaskiya bani da wannan saboda ni ban gani ba kuma ba a yi a gabana ba. Tunda da aka ɗauke shi ba bi na yi ba. Illa iyaka dai nan Eh, daga gurin ne.
Kai daga gurin ne.
Ni kaina ma na rikice don hankali na ya tashi a wannan lokacin.
Wato jama'ar da ke ɗakin shirye-shiryen nan da ku da kuke kallo da waɗanda suke saurara a rediyo, kun san abin da nake so ku fahimta a nan? Gwamnati dai na san tana ji, musamman gwamnan jihar Zamfara. Wannan wani abu ne wanda ya shafi gwamnatin jihar baki ɗaya. Idan kuma ya gagari jihar sai a tafi gwamnatin ƙasa baki ɗaya. Amma ga mai hankali, barista mai sunan mama, a dokance a kuma hukumance, kai da ka zo kama wanda kake zargin cewa kamar yadda suka ce zargin da ke kan shi kawai ya yi kama da Fulani, ɗan bandit ne shi, shi yasa aka kama shi. Kai da ka zo kama ɗan bandit ka gan shi da wani a tsaye, za ka bar wanda ka bar shi da shi a tsaye? Kun san shi kaɗai aka zo ɗauka kenan. Ina kamar mu zana abin ne a takarda mu ga yadda ya faru. Shi tare suke suna magana. Ku hukuma kuka zo za ku kama shi a matsayin shi nawa, a matsayin shi na wanda kuke zargin ɗan bandit ne, sai kuka gan shi tare da wannan, ya kamata ku bar wannan ya tafi? Shi kaɗai kuka zo ɗauka kenan, saboda wata manufar ku ta abin da ya ɗauko yake tare da shi. Yau an ce wata 7, tsakani da Allah, wata 7, tun wata nawa baya kuka ji cewa gwamnatin jihar Zamfara tana talla a gidajen rediyo da gidajen talabijin da kafafen sada zumunta cewa an samu tsaro? Mutum nawa aka biya suka je Zamfara suna nuna dajika suna cewa an samu tsaro? Mutum nawa aka biya suka fito da wasu motoci da wasu kyamarori da suke tashi cewa na jihar Zamfara ne kuma an samu tsaro a jihar? To in dai an samu tsaro kuma gwamnan jihar Zamfara ya san mutunci da daraja da kimar mutanen shi da yake mulka, ga aikin da ya kamata ya yi. A matsayin shi na wanda ya kafa askarawa a wannan garin, sun ɗauki yaron da muke buƙata a faɗa mana hujja da dukkanin shaidu da kuma abubuwan da za su sa al'umma su gamsu cewa an kama shi a matsayin ɗan bandit. Sannan a gurfanar da shi a gaban shari'a, shari'a ta tabbatar. In aka tabbatar sai a yi me? Sai a yanke hukuncin da ya dace. Amma a matsayin ku na CDD saɗaɗa ku zo ku ɗauki yaron da bai ji ba bai gani ba ku tafi da shi, babu bincike, babu inda yake, baka bar wani ya gan shi ba, wanda ya je zai gan shi ma ko kuma ya zo ya tsaya ya ji me ya faru a matsayin shi na wani nashi, ka kama shi da duka har ka kulle shi a cikin ƙazanta. Kuma a ce wai a jihar Zamfara gaba ɗaya an rasa wanda zai yi magana har sai sun taso daga jihar Zamfara sun shigo garin Kaduna sun zo neman adalci. Haba Najeriya. Haba.
Mai girma CP, mai girma ɗan Hajiya, tun da abin ga ya faru, billahi lazi la ilaha illa huwa, dukkan kasuwanci na ya dagwalgwaje da al'amura na saboda ɓacin rai da damuwa. Ban san halin da yaro na ke shi, babban ɗana, ban da wani ɗan ɗa babba sai shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, inda mana ta kama ni ina noma, bana na noma buhu ya hi 100, wallahi wallahi duk shi ya ɗauke man shi da mashin. Yanzu da mana ga ta faɗi ji ne ban iya noma, hankali na tashi. Duk lokacin da za a je daji wallahi sai na yi kuka saboda tunanin ga ɗiyan mutane, ga irin halin da na shiga. Duk yadda za a yi A taimake ni, na bi duk irin yadda zan bi a taimake ni in gane wani hali ɗana ke ciki, ko gawa ɗana in gani, wallahi tallahi ba wanda taimaka ma. Ciyaman da ni da uban ƙasar garinmu da dattawan garinmu da sauran matasa na garinmu mun zo mun nemi alhurma gidan shi. Ya ce mana mu yi haƙuri sai gobe, muka kwana Tsahi. Gobe ya ce ga uzurin da ke gane su, gwamna ya kira shi. A hakan a hakan an ka ta yi yau wajen wata 7, ko labarin gawa ɗana ba wanda ya ce ya gani, ko labarin shi. Kuma ni billahi lazi la ilaha illallah ina da tabbaci da shaidu, wallahi wallahi ɗana bai da sa hannu ga matsala, saboda yaro ne ƙarami wanda tun da ya tashi na farko dai yana makaranta, da ya dawo ni da kaina nan mashi gida wanda zai zauna, domin gidan nan kuma yana yi, na ɗauki kuɗi na bashi na buɗa mai shago, shagon da yake yi yana neman abinci a ciki na ɓangaren kayan bulawus. Ta nan ne za a zo waɗanga mutanen waɗanda sun ka hana karkarar mu zama lahiya za su anshi kayan shi na 30,000, na 20,000. Bai da halin magana. Haka suke mana cikin gari, ba mu da halin magana, ba mu da yancin kanmu. Kan nan in mun ka zo cikin gari kuma a zarge mu a ce muna tare da mutanen nan, ba mu da yadda za mu yi. Ta haka nan ne na ga cewa ma yaro ne in koya mai ga kasuwa, har ta haka nan ne bai taɓa hitowa ya anshi zinara ko da ɗaya rana ba, wallahi sai in ga karon. Bai taɓa ba wallahi, kaddarawa Allah ni ka hitowa da kaina in an kai sati 2 ko 3 ƙanina an ka tara in zo in karɓa. Da yake Allah ya kaddara da haka na aiko yaron nan ya zo ya anshi ga zinara, bai taɓa ba sai wannan karon wallahi. Kuma tun da da hito wallahi har yanzu ba a ce ko gawar shi an taɓa gani ba. Uwar shi na nan ta lalace, ta lalace saboda tashin hankali. Ita abban ɗanta ba ta da wani ɗan sai wannan, ko abinci sai na lallashe ta ta ci. Ƙarin ruwa ba sai aka wanda an ka mata ba.
Kai jama'a. Kai jama'a. Wai wace irin rayuwa ake ciki ne a ƙasar nan? Anya?
Hajiya.
Barista.
Wannan abu abin takaici ne, abin ban haushi ne. Saboda in dai wannan abin ya faru a jihar Zamfara, in dai a yanda suka faɗa kuma haka ya faru, gaskiya babu amfanin gwamnati a jihar Zamfara. Saboda asalin kundin mulkin tsarin ƙasarmu, amfanin gwamna a ƙasa, a jiha, shine tsaro da jin daɗin al'umma. Shine dalilin da yasa aka kafa gwamna. To in dai wannan maganan da suka faɗa haka yake, kuma gaskiya ne maganan da suka faɗa, to gaya min menene amfanin gwamnan jihar Zamfara a yanda muke yanzu? Yanzu ana matsayin za a ƙara wani zaɓe akan yanda ake tabbas in ka je jihar Zamfara akwai postan shi akan a sake zaɓen ka. Idan an zaɓe ka, to menene za ka yi tunda asalin abin da ya kamata ka yi, in dai maganan nan gaskiya ne, asalin abin da ya kamata gwamnan jihar Zamfara ya tabbatar da tsaron al'umman jihar Zamfara, ya tabbatar da jin daɗin al'umman jihar Zamfara. Idan muka duba kundin mulkin tsarin ƙasarmu ta Najeriya, sashe ta 14, ƙaramin sashe 2, ƙaramin sashe B, shine asalin manufar gwamna. Kuma kai gwamna kai ka kafa askarawan Maiduguri. Askarawan Maiduguri sun bar ɓarayin daji, sun fito suna kallon kamannin mutum. Ni a doka ma ban san ko kamannin mutum, siffan mutum, da zaran kana Bafulatani shikenan, da zaran kana da zane da ke kama da wani bandit da suka sani shikenan ka koma ɓarawo. Ban san ko haka tsarin take ba. Wani irin horo aka musu? Wani irin horo aka musu da aka bar rayuwar mutanen jihar Zamfara a hannun askarawan Maiduguri? Menene horon da aka musu? Wani mataki ne suka bi da aka sa su a wannan kafan da suke suna cin zarafin mutane? Ji bawan Allah ne ya ce ya je neman ɗan shi, amma an sa shi a wurin ƙazanta, an ci mutuncin shi, an ci zarafin shi, akan wani dalili? To duk wanda ke kusa da gwamnan jihar Zamfara, duk wanda ke kusa da wanda ke kusa da gwamnan jihar Zamfara, ya jawo hankalin shi nan cewa ga al'umman shi nan cikin matsala. Wannan wanda suka fito ne kenan suka yi magana. Mutane nawa ne suke cikin wannan halin da ba su da ma kafan da za su iya magana? Wasu su ce wai mun yafe. Yanzu in baban bai da ƙarfin zuciya, yanzu zaka ji an ce dalilin kama yaron nan mahaifi ya rasu, uwa ta rasu, ƙananan yara sun wulaƙanta. Yaro ya ɗauki bindiga ya shiga daji ya soma kashe mutanen gari, a ce ya kashe.
Ba a san cewa ga abin da aka danganta iyalin shi da shi ba, shi yasa yaron ne ya tashi ya zamo bai da imani. Wani irin rayuwa muke ciki? To al'ummar jihar Zamfara, ku sani, in dai askarawan Maiduguri abin da suka yi kenan a wannan karin, to an kawo muku wutan dafa kanku. Don wannan babu mafita ne. An bar barayin daji, an kawo muku barayin cikin gari. Ina gwalagwalan? Wa aka kai ma wa? Chairman ya ce askarawan Maiduguri sun fi ƙarfin shi. 'Yan sanda sun fi ƙarfin 'yan sanda kenan? Sun fi ƙarfin DSS? Sun fi ƙarfin gwamnatin da ta kafa ta? To kenan al'umman jihar Zamfara, kira ga gwamnatin Najeriya ma nake yi gaba ɗaya yanzu cewa jihar Zamfara na buƙatar ɗoki, saboda an ɗora wasu mutane wanda suka fi ƙarfin gwamnatin kanta akan wani irin rayuwa da mutanen al'umman jihar Zamfara ba sa iya yin komai. Komansu rayuwarsu na kan wayannan barayi ne, in dai haka ya tabbata. In dai maganar ne ya tabbata, to akwai matsala. Allah ya samu dace.
Barista mai sunan mama, Allah ya saka da alkhairi. Na ji daɗi sosai da maganganun da kika yi, kuma a dokance, a ilimance, sannan kuma magana wanda ya kamata a duba. Amma barista mai sunan mama, in kika duba tun safe idan muka fito a gidan nan zuwa faɗuwar rana, ba abin da muke yi sai abin da babanmu kullum yake ɗaura mu a kai kuma muke tafiya a kai. Ma'ana sauraron koken al'umma, mu kira shi mu gaya mishi. Shi da kanshi in kika lura abin ta fara damun shi, har ta fara haifar mana da wasu tunani wa'inda ma bai dace yana zuwa gurin tunanin nan ba. Bari mu gwada yin wani abu a hikimance ko za ta yi aiki, mu gane cewa al'umma ma mu kanmu suna tausaya mana akan aikin da muke, kuma ba mu kaɗai ya kamata muna irin wannan aikin ba. Gwamna ne shi a jiha. Bayan gwamna akwai muƙarrabansa wa'inda suke ƙarƙashin shi, suke gudanar da mulkin jihar Zamfara tare. Ga koken da al'ummar da suke sauraron wannan shirin suka ji da wa'inda suka saurara. Yanzu a arewacin Najeriya zai yi wuya ki ga gidan da babu wayar hannu, kuma suna jin wannan yaren na kafafen sada zumunta. Jama'a, ku taya mu wannan aikin. Bayan tagging ɗin gwamnan jihar Zamfara da za ku dinga yi da gwamnatin jihar Zamfara da kuma gwamnatin jihar da kuma gwamnatin ƙasa baki ɗaya. Ga aiki nan, ku ɗauki hoton Najibu, gashi nan a kan screen ɗinmu za a sa. Ku haɗa hotunansu guda biyu, ku ta kai masu kuka cewa "Justice for Najibu, justice for Najibu, justice for Najibu." Duka abin da za ku rubuta a shafukan sada zumunta ya zama "Justice for Najibu", mu gani ko za su saurara. Idan aka yi awa 24 zuwa gobe muka yi wannan, ba abin da aka yi, to sai mu ga kuma wane ne zai zo ya kafa hotunansu ya ce zai masu campaign saboda su zarce da mulki. In dai mu ba dabbobi ba ne kuma. Ai mutum ɗaya a jiha ya kai gwamna ya fito ya yi magana, ya fito shafukan sada zumunta, ya je gidajen jaridu, duk inda aka san in yi magana za a ji shi, ya fito ya ba da umarni, ya ba da awanni a jihar shi cewa na ba da awa kaza a nemo min bayanai da kuma duk abin da ya dace wa'inda za su gamsar da mu ina Najibu yake, ya isa. Shi gwamna ne. Saboda idan aka ce za a ci gaba da tafiya a haka, wata rana kai da kake ji ko kake sauraro baka tashi kayi wani abu ba, Allah kada ya kawo, amma za ta iya faɗawa kanka. A haka to za a yi ta ƙarar da mu? A haka za a gamar da mu? Saboda wani ɗan abin duniya ku raba yaro da mahaifansa, ba a san inda yake ba, kuma babu bayani, kuma ku ƙi yin bayani. An taɓa haka? Me marabar wannan da garkuwa da mutum? Shi ne kawai marabar, shi ne ba a kira su an ce ku ba da miliyan kaza mu sako shi ba. Gawar shi ne ku ba da in kun kashe shi. Babu.
Ranka da Har bandits sun yi wannan, bandits in sun kama, in Allah ya sa yaronka ko kuma naka yana da rabon ya rayu, za su iya kiran ka su ce ka ba su kaza in kana da shi, ko a taimake ka, ko kuma ƴan uwanka su taimake ka a ba da a hiddo.
In yana raye.
Amma su wa'annan ga duki da suka riƙa hannun yaron nan, ni na bi cewa ko da gawar yaro na ne a gwada ma in tabbatar da hankali na ya natsu. Misali, in tabbatar da cewa yaron nan ba rayuwar shi.
Ku sa mana hoton Najibu da muka yi magana ma ya kamata a ce an sa saboda mutane su samu damar samun hoton.
In tabbatar da babu rayuwar yaron nan misali.
Ga hoton shi nan. Ku ɗauka, kun san hoton gwamnan jihar Zamfara na yanzu, ku haɗa da shi, ku dame su da shi a shafukan sada zumunta. Ga taimakon da muke so mu ma a mana. Brekete Family Arewan yau ta kawo ƙara ga 'yan arewacin Najeriya, muna neman taimako mu ma. Ku haɗa su, ga su nan, ya gani, ga ɗan shi nan, ba a san inda yake ba, ɗan shi ne. Gwamnan jihar Zamfara, kana jin mu, ga ɗanka nan an neme shi an rasa. Muna neman bayanai na inda yake.
Ba an neme shi an rasa ba, wanda gwamnan jihar Zamfara ya kafa.
Sun ɗauke shi.
Suka ɗauke wannan bawan Allah ɗan jihar Zamfara, aka ɗauke shi akan laifin da bai san me ya aikata ba. A fito a gaya mana ga abin da ya aikata nan. Ka ɗauko askarawa Maiduguri don su yi maka me? Don su kawo tsaro, to su suke kawo ɓarna. To ga bawanka nan, ga ɗan jihanka nan, ga ɗanka nan. An da ka kafa ka ba kura ajiyar nama ake cewa, to sun cinye naman. Ka zo ka san yadda za ka yi da shi.
A ce cikin gari, cikin gari mutum na neman abincin shi, wai cikin gari za a kama shi? Ga daji an san inda masu laifi yake, sai cikin gari cikin mutane.
Kamar yadda muke ganin wa'innan mutanen da suke kafafen sada zumuntanmu da suke bibiyan mu a kullum ba dare ba rana, ga Isaac Lomti, Kiya Abubakar da su Naziru Saifullahi da Muhammad Mubarak, Hajiya 536, Yusuf Ibrahim, Abdullahi Abubakar, Emmanuel Ezekiel, duka ga su nan sun sa "Justice for Najibu, justice for Najibu." Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan hakan ya zama abin da zai ci gaba daga yau har zuwa satin nan ya ƙare idan ba a fito mana da inda Najibu yake ba. Kuma ga hoton shi nan, mun ƙara faɗa muku, mun sa ku haɗa shi da gwamnan jihar Zamfara. Mutanen da gwamnan jihar Zamfara ya sa a matsayin askarawa a wannan jihar su suka ɗauki Najibu. Muna son mu ga inda Najibu yake, a kawo mana shi kawai. Mommy Police. Mommy Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
In kuna da abin cewa, bismillah, in babu kuma ki kawo mana ƙorafin da kuke da shi.
Na'am, Oga, a gurguje akwai abin cewa. Abin cewa a shi ne kuma kowane lokaci ni zan yi magana al'umma ne gaba ɗaya na Arewa. Saboda kowane lokaci ana yi mana abu kuma mukan yi ko oho a kai, saboda muna mai da hankali akan idan jifa ya wuce kanka to ya sauka akan kowa. To a gaskiya abin nan muna ganin shi kaman wasa, wannan ne ya iya fitowa a jihar Zamfara ya magana. Wallahi Oga ɗan Hajiya, abin da ake yi, abin da wayannan askarawan suke a jihar Zamfara, ba za su iya shiga daji su yi komi ba, kuma ba sa shiga su yi. In kuma suna yi, me ya kawo su cikin gari su zo su bi wani dukiya wanda suka san cewa dukiya ya ɗauko, suka ɗauke suka tafi da shi?
Mommy Police, yanzu haka tafi kan shafukanmu na sada zumunta ki gane yaren da al'umma da kuma su suke ji. Gashi sama da mutum 1,000 da wani abu suke kallon shirin nan a yanzu. Gaba ɗaya abin da suke rubutawa shine "Justice for Najibu." Ku tafa ma al'umman da suke kallon wannan shirin. A da kafin mi wannan maganar bai fi mutum 700 ko 800 ne, yanzu sama da mutum 1,000 ne suke ɓata lokacinsu suke rubuta "Justice for Najibu." Wannan abin ya mun kyau, kuma muna fata wannan shi za ku je ku ta tura masu a jihar gaba ɗaya. Saboda su san al'umma sun fara shiga wani hali, sun gaji. Shi kanshi mai wannan gidan, in kika lura, ya rasa yadda zai yi da wasu ƙorafe-ƙorafen da suke faruwa. To da wanne za a ji? Ana fama da masu garkuwa da mutane, kuma ka kawo wa'innan ka sa suna abin da suka ga dama, ba ma gara wa'incan ba, su in aka ba da kuɗi za su sako.
Kuma galibi, Oga ɗan Hajiya, ummul aba'isan wannan fitinan da ake ciki wa irin wa'annan mutanen da ake kawo shi wannan askarawa, wa'ancan su kawo su ce 'yan banga. Duk inda za ka ji ta'asa, ko ka ji 'yan banga ko ka ji su wa'annan mutanen askara a jihar Zamfara, sauran jihohi ka ji 'yan banga. Wannan wani irin abu ne? Muna neman sauƙi akan matsalan da ake ciki na Arewa, muna neman sauƙi a matsalan da muke ciki na masu garkuwa da mutane. Sannan an ɗauko wasu da sunan za su zo su kare hakkin al'umma, wani mataki aka ɗauka akan su kafin a ɗora su a wannan matsayin? Kuma abun mamaki wai sai a ce wa'annan mutanen wai ba su isa, wai hukuman gwamnati, jami'an 'yan sanda, jami'an DSS, Jami'an sojoji babu abin da za su yi ma waɗannan mutane, sai duk abin da suka ɗauka suka yi su sun yi shi daidai. Dan miye ne, miye amfanin shugabannin da muka zaɓa? Aikin me suke mana? Kuma wasu suna nan a kafafen sadarwa suna ihu, suna hayaniya, suna damun mu da hayaniyan cewa a zaɓi wane, a zaɓi wane, bayan ga waɗanda kuka zaɓen ga irin husuman da suke Ana ta ɗauke mu.
Momi Police, kar ki manta. Momi Police, kar ki manta, a jihar Zamfara akwai garuruwan da ba a iya zama saboda 'yan ta'adda sun ƙwace garuruwan gaba ɗaya. Wa'innan marasa kunyan askarawan ina suke ake wannan? Ga wa'inda ya kamata su je su kama ba su kama ba, sun zo sun kama ƙaramin yaro ɗan shekara 10 kun riƙe. Kuna maza ne ku ko mata? Guda ɗaya a cikin gari kun zo kun kama yaro ɗan shekara 10 kun je kun riƙe a guri ɗaya, kun hana shi ganin iyayen shi da 'yan uwan shi, kun raba su da su saboda wata haba mana. Mutum nawa ne a jihar Zamfara suka kasa zama a gidajensu? Wa'innan mutanen an taɓa jin sun je sun kai musu farmaki sun kamo su a matsayin masu laifi? Ba a Zamfara ake wannan ba? Amma a haka akwai gidajen jaridan da na gani na arewacin Najeriya wai suna posting cewa an kawo tsaro a arewacin Najeriya. Ta ina? Yaudaran kai, munafunci da gulma, saboda a ɗauki kuɗin da ba zai maka komai ba a baka. Wai kai kana siyasa. Siyasar ƙasar nan siyasa ce ko shirme? Ku gama siyasan a ci abun babu ingantaccen ilimi, babu isasshen ayyukan yi, babu tituna masu kyau, babu, babu, babu komai, babu wutar lantarki, babu, an siyar ma 'yan kasuwa. Mu dai a hannun 'yan sari kullum muke kasancewa sai yanda aka yi da mu. Man fetur ma ya maka wahala a ƙasar ka. Litan mai yanzu 1,450. Ana siyasa kuma wai ana so a ci zaɓe a nan gaba, kuma ana hangen wa'inda za su ci zaɓen. A ƙasar ka wani zai je karatu, ya gama karatun, ya kashe miliyoyin kuɗi, ya fito babu aikin yi, sai yana raɓe-raɓe. Wanda bai yi karatun ba ma kwata-kwata yana sana'ar hannu, sai ka ga mai digiri ya zo ƙarƙashin shi yana aiki. Mutum nawa ne masu digiri suna da kwali, sun yi bautar ƙasa, sun dawo ƙarƙashin masu sana'ar hannu suna rayuwa, ana biyan su. Mai kwalin digiri da wanda bai je makaranta ba gaba ɗaya yana. Kai. Mommy Police, mu je ga wani ƙorafi kawai.
Hajiya.
Na'am.
Na'am, wannan maganan jihohin da kake yi, Oga ɗan Hajiya, ni ina cikin ƙauyukan iyayena da kakannina suna cikin ƙauyukan da sun bar ƙauyen ba siɗiɗi, an kore su, sun kori kuma sun bar gurin. Ni a jihar Zamfara, tun da aka fara wannan harkan bandit tsawon shekara 12 mu da mu aka fara. Ni na kai shekara 12 yanzu ban isa in tafi ƙauyenmu ba. Mu da mu aka fara, kuma an fara kamar wasa ne a gefenmu. Duk wanda yake garin Mada ya san ƙauyukan da ke gefen Mada, ya san irin hukuban da suke fuskanta. Yanzu har sun gama da ƙauyuka garin Mada, irin rashin zaman lafiyan da ake fama da shi. Tsakanin Mada da inda aka ɗauki yaron nan ina yake? Me yasa ba su shiga sun je inda ake bibiyan mutane ba? Me yasa ba su je sun bi ba? Ya aka yi suka tsaya a iya nan? Sannan an yi magana a ce an yi zaɓe, ana muku aiki, gashi ana ta ƙoƙari, ku zaɓi wane, ya yi ƙoƙari ya zo, bayan ana ta ɗiban mu kamar ana ɗiban yashi a cikin ruwa.